Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
A yau muna ɗauke da rahoton ƙasar ta Nijar, Mali da Burkina Faso dangane da buga sababbin kuɗin da za su yi. To wannan yunƙurin na gwamnatin ya tabbatar da za su buga sababbin kuɗaɗen, don yanzu haka wasu rahotanni da muke samu kan cewar ƙasar ta Nijar, Mali da Burkina Faso sun ƙaddamar da Central Bank, wato bankin su na AES, inda ko shakka babu wannan bankin shine zai gudanar da buga sababbin kuɗaɗen ƙasashen na AES. Haka zalika an ƙaddamar da shi ne a ƙasar ta Mali, wato shalkwata ta AES. Sannan a wasu rahotanni sun tabbatar da cewa sabbin kuɗaɗen nan haɗin gwiwar zuba jari da raya tattalin arziki wanda ƙasashen na AES ta ƙaddamar a tashin farko ya mallaki zunzurutun kuɗi har naira miliyan 500,000 na sefa France, inda kwatankwacin euro naira miliyan 6.600, inda bankin ke so ya samar da ƙasar ta AES cikakken 'yancinta da tattalin arziki da kuma rage dogaro ga wasu ƙasashen yankin. Inda tuni mazauna 'yan kasuwar na Nijar suka fara bayyana gamsuwarsu game da wannan batun na kafa bankin ƙungiyar ta AES tare da bayar da shawarwarinsu, inda yanzu za ku ji wakilin sashen Hausa na W yana ɗauke da rahoton akan haka.
Wannan banki na da burin samarwa da ƙasashen na AES cikakken 'yanci a fannin harkokin tattalin arziki da kuma rage dogaro da ƙasashen yammacin duniya da ma ƙungiyoyin duniya da bankin ƙasa da ƙasa. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin jerin ayyukan da wannan banki zai mayar da hankali a kai.
Banki ce wadda za ta ɗaukan nauyin ba da tallafi ga dukkan waɗanda suke proje ne na cikin kamar fannonin makamashi da hanyoyin sadarwa na ƙasa, na sama da na ruwa da kuma makarantu. Abin da ya saura kenan saboda huɗu wato kuɗi na bai ɗaya. Saboda kasan ba ta yi wa a yi kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen nan babu abin da ake ce ma cibiya ta banki, Bank Central kenan. Saboda ita wannan ita za ta zama in Allah ya yarda Bank Central ta wannan ƙasashe wadda za ta sarrafa kuɗin su kuma da hulɗa tsakanin ita kanta bankin kuma da sauran bankunoni na duniya wanda suke cibiyoyi ne na bankun ƙasashe da sauransu.
Tuni dai 'yan kasuwa a jamhuriyar ta Nijar suka fara bayyana gamsuwarsu da matakin kafa wannan banki na AES tare ma da bayar da shawara a kai. Alhaji Yakubu Dan Maradi shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta CN.
Dama muna jira wannan haɗaka ta fara da buɗe banki na development. Alhamdulillahi, Allah ya sa sun yi wannan niyya. Wato duk ƙasa ta duniya bata ci gaba in ba ta buɗe banki na development ba. Da yake Allah ya sa mun riga mun gwada waɗannan bankoki na development a kowanne daga cikin ƙasashenmu, mun ga irin wahalhalun da aka samu a ciki, to ina ganin za a kiyaye wannan bankin ya tsaya. Sai dai kuma Alhaji, muna da shawara, tunda Allah sa akwai banki na BRICS kuma ana shiga ne da miliyar 1 na dolar, to ina son cikin kuɗin nan a ɗauki miliyar 1 na dolar a shiga cikin bankin na BRICS. Zai taimaka ma wannan bankin na development da za a yi na AES, kuma zai ƙara ƙarfafa hulɗar mu tsakanin mu da waɗannan ƙasashe na BRICS.
To sai dai Malam Siraji Isa, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Mojen da ke adawa da mulkin soja a Nijar da ma ƙasashen AES, na ganin wannan batu na girga babban bankin ƙasashen na AES farfaganda ce kawai.
Idan aka tsaya aka yi nazari bisa ga fi sabilillahi, aka dibi wa'annan ƙasashe uku wa'anda su ne ke fama da talauci a duniya, to sai mu ce ba dai girin girin ba ta yi mai. Kasan wa'annan sojawa abin da suke ɗauka kamar dubara shine a kowane lokaci suka kai ga bango inda hakika kiraye-kirayen al'umma ta su dawo su saurari al'umma, sai a kirkiro wani abu wanda zai kwantar musu da hankali, amma abun ba gaskiya ne ba. To a gani na matsalolin ne suka yi yawa inda hakika yau wa'annan sojawa ba su da mahuta su duka ƙasashen uku. To yau abun da al'ummar wa'annan ƙasashe ke so ba wai za a yi ba, a yi su ga a ƙas.
Bayan ƙaddamar da babban bankin na BCID AES, ƙasashen sun kuma sha alwashin haɗa kan kuɗaɗen jarin bankin nan zuwa ranar 30 ga watan Satumban wannan shekara ta 2025 domin ba shi damar soma aiki gadan-gadan. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Inda a gefe guda kuma za ku ji wani rahoto da muke ɗauke da shi, inda za ku ji shugabannin ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS Suka je Cidiyo, za ku ji taron da suka yi a birnin na Legas a Najeriya akan bikin cika shekara 50 da kafa ƙungiyar, inda za ku ji wasu ƙalubale da suka fuskanta, inda wakilin sashi na W yake ɗauke da rahoton.
Ko shakka babu, birnin Legas wanda dama tamkar ƙaramar Najeriya ce, musamman ma a idanun duniya, a yau kuwa cike take da biki daga waɗannan ƙasashe 13. In ka ɗauke ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso waɗanda suka yi shelar fita daga ƙungiyar ta ECOWAS. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya a zamanin mulkin soja, Janar Yakubu Gowon, ya ce tun a wancan lokacin muradin yankin bai wuce tsintsiya ɗaya ba, musamman ma domin samun zaman lafiya a wannan yanki.
We celebrate this solemn occasion in unity and peace.
Muradinmu ne mu dinga gudanar da wannan biki na ƙungiyar ECOWAS domin samun wanzuwar zaman lafiya da kasancewa ɗaya muke a dunkule. Gaskiya ne jama'ar yankin sun nuna goyon baya ga wannan ƙungiya ta ECOWAS, inda birnin Lagos ta cika makil, sai dai ƙarin kuɗin ababen hawa sabili da cunkoso na al'umma. Shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya yi lale marhabin ne ga ilahirin mutanen yankin baki ɗaya, da cewa zaman kashe wando a yanzu ya zama sai tarihi.
To the people of West Africa, this is your community.
Ya ku al'ummar wannan yankin, ƙungiyar ECOWAS taku ce, ku yi amfani da ita domin cimma manufar fannin tattalin arzikin ƙasa, domin yawan ƙwazonku da karsashi a jikinku ne shine kuma zai zama abin dogara ga kasancewar ECOWAS a nan gaba da ma Afirka baki ɗaya. Shugaban gudanarwa na hukumar da ke kula da harkokin ƙasashen ƙetare a Najeriya, tsohon ministan harkokin waje na wannan ƙasa, Professor Bolaji Akinyemi, cewa yake da rarrafe yaro kan tashi.
But even nations that are 200 years old.
Yana cewa ƙasashen da suka rungumi mulki na dimokuraɗiyya sama da shekara 200 kan samu kansu cikin ruɗani na siyasa. Sabili da haka kuwa ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya da sauran ƙasashen ƙungiyar ECOWAS kan fada cikin wannan ƙangi, amma ana samun nasara, musamman ma na ci gaban rayuwa ta yau da kullum. Mai fashin baki ta fannin siyasar diplomasiya Mr. Idowu Sylvester cewa ya yi in dai ana buƙatar ci gaban ƙungiyar, ya zama wajibi ECOWAS ta tashi tsaye.
Well, ECOWAS first of all needs to pay more attention to good governance.
Ya ce abin da ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta yi shine ta sake ɗamarar yaƙi na shiga cikin siyasar ƙasashen wannan ƙungiya, ba sai an yi juyin mulki ba ake jin kuwarsu. Alhaji Kasim Garba Kurfi kuwa masani ne ta fannin tattalin arzikin ƙasa. Ga ra'ayinsa kan nasarar da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu kawo yanzu.
Babban nasarar mu dai wannan kamfani na EcoBank da aka haɗa, wanda ya shahi dukkan ƙasashen Afirka na yamma, kuma ga yanan ya bunƙasa har ya wuce Afirka ta yamma, ya shiga Afirka ta tsakiya, ya je Afirka ta kudu. Na biyu kuma mutanenmu sun samu walwala. Ɗan Najeriya yau zai tashi sai Senegal, zai je Ghana, zai je Cote d'Ivoire, baya buƙatar visa.
Shugaban ƙasashen Gini da Liberia da Togo su ne suka shigo Najeriya ba da saƙo ba. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Sai kuma wani rahoto da muke ɗauke da shi, za ku ji bayani daga wasu kaɗan daga cikin mazauna ƙasar ta Najeriya, inda suke magana akan cika shekara 2n da shugaban ƙasar tasu yayi, wato Bola Ahmed Tinubu yayi. Bata tsinana masu komai ba sai wahalar tsadar rayuwa kawai, inda yanzu za ku ji ra'ayoyi mabambanta daga wasu daga cikin 'yan Najeriya, sannan suka bayyana cewa haka fa waccan gwamnatin ta yi, tana za ta gyara, za ta gyara, har ta sauka ta shekara 8 bata kawo sauƙin rayuwa ba. To yanzu ga wannan gwamnatin, wahalar tata ma ta fi ta waccan gwamnatin ninkin ba ninkin. Ga rahoton da ya ku saurara shi ma.
Tun bayan karewar gwamnatin shugaba Buhari ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023, al'ummar Najeriya ke cike da fatar cewar bayan hawan gwamnatin shugaba Tinubu za a samu sauye-sauye masu ma'ana na ci gaba da yadda talakawan ƙasar za su dara. To sai dai an samu akasin haka, a cewar Ahmad Abdullahi Yarima, shugaban jam'iyyar PDP na anguwan Rogo Anguwan Rimi da ke karamar hukumar Jos Arewa a nan jihar Filato.
Al'umma su gane cewa wannan mulki da ake ciki babu komai a cikin shi sai wahala da kuma yunwa da talauci da fatara da ake jawo mai 'yan ƙasa. Babu shugabanci mai kyau. Ka duba yadda talaka yake shan magani yau a ƙasar nan. Ka duba yanayin yadda yake shan wato fetur. Ka duba yadda yake siyan abinci.
Baka gani bayan wannan shekaru 2 ɗin nan, shekaru 2 na gaba akwai haske?
Haka suka dinga yi a baya ai, suka yi ta ba wa mutane haƙuri har aka kawo zo ga wannan lokacin. Lokacin babban buhun masara ana siyar da shi ₦5,000 ne, sai da aka sai masara 100,000 da wani abu a ƙasar nan.
Gwamnatin na APC dai na cewar ta samu nasarori da dama, musamman ta fuskar tattalin arziki, tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa, da ma kyautata haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasa. To sai dai a cewar Madam Helen James, wata 'yar siyasa a jihar Plateau, har yanzu talakawan ƙasar ba su gani a ƙasa ba.
Tun da APC suka hau, da muna siyan shinkafa nawa ne, yanzu ba mu iya mu siyan shinkafa ba. Ba kai saka je bakunci a wani wuri ba, ba kai saka taimake wani ba, don kai ma baka ci ka koshi ba, balantana ka taimake wani. Wahala yau daban na gobe daban, domin gaskiya muna cikin bakin talauci.
Ta ina kike gani za a yi gyara?
Inda za su saukar da kuɗin mai, a kawo taki. Yanzu lokacin damina ne, domin na samu abinci, kuɗin mota ya sauka, ba zai zama haka ba, za mu samu sauƙi da dama.
Ko da shike al'ummar ƙasar na ganin yadda wasu 'yan siyasa ke rabibin shiga jam'iyyar APC, to amma a ra'ayin ɗan Baba Aliyu, wani jigo a jam'iyyar PDP a nan jihar Plateau, masu yin hakan ba su da kishin talakawan ƙasar. Don wannan dalili a cewarsa za su kawar da gwamnatin shekarar 2027.
Kullun ƙara tsanani ne, sai haraji iri-iri. Katin wuta wannan in ka sayi na 5,000 wanda za ka yi wata 2 da shi, yanzu bai fiye sati ba. Wannan gwamnati ta APC kawai ya ishe ka. Ni a tunanina ba wanda yake morar wannan gwamnati sai ƙasashen waje, su ake wa wannan mulki, su suke jin daɗinsa. Shi kuma ɗan Najeriya kamar zai fita a guje don wahala. Duk wani abu da jin daɗi da ka sani wanda ɗan Najeriya yake jin daɗi, za ka ji an ce an cire man tallafi. Ga maganar tsaro, kashe mutane da ake yi a arewa nan, za ka ji an ce an tashi ƙauyuka 30.
To ko shin ya 'yan siyasa a jam'iyyar APC ke kallon tafiyar gwamnatin ta shugaba Tinubu shekaru 2 kan mulki? Ibrahim Abdulsalam wani ɗan jam'iyyar APC ne a nan jihar Plateau.
Gaba ɗaya 'yan siyasa 'yan PDP suna ta koma APC. Idan ya zama ba daɗi, mulkin baya tafiya yadda ya kamata, to me ya kawo PDP suke koma APC? Kamar ɓangaren albashi, kaga ai da an samu matsala na maganar albashi wurin ma'aikata, suna samun albashinsu akan kari. To sannan kuma garance da aka ba ɗalibai.
Jam'iyyar APC a shekaru 2 da ta yi ta taka rawar gani.
A gaskiya ni dai ɓangare na alhamdulillah, wallahi ni zan ce ta taka rawar gani, saboda ko maganar abinci da muke ta kuka, gashi Allah cikin ikonsa abinci sai sauka yake yana ta karewa.
Yanzu haka dai saura shekaru 2 ne ya rage gaban wannan gwamnati ta kammala wa'adin mulkinta na farko, to amma tun a daidai wannan lokaci an fara kaɗa gangar siyasa, da haka talakawa ƙasar ke zuba ido su gani ko wataƙila nan gaba za su ce madalla kafin ƙarewar wa'adin wannan gwamnati. Abdullahi Maida Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To wannan kenan, kun ji rahoton da muke ɗauke da shi. Sannan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.